Da'iman wa abadan, muddin damuwa mutum yake so ya ga bayanta, to dolensa yayi hidima ɓangaren salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dolensa. Waɗanda duk suke yawaita salati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a irin wannan lokacin da ake cikin matsatsi, ake cikin tsanani, ake kokawa, zaka samu su kuma ba haka suke ba. Idan sun koka, sai dai suna kokawa a madadin al'umma ne gaba ɗaya. Domin misalin mumini wajen ƙaunar junansu da soyayyar junansu da jin ƙan junansu da tausasawa junansu, kamar misalin jiki ne ƙwaya ɗaya. Idan gaɓa ɗaya tayi ciwo, shauran gaɓoɓin sai suyi ganganko su taya wannan gaɓa jimami, imma da zazzaɓi ko da kasa bacci. Wanda haka sifar muminai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta yadda ya kamata ta zama. To sai dai dan wannan ka dinga jin raɗaɗi irin raɗaɗin da wato mutane suke ji, amma dai kai an riga an sa ka a cikin da'ira ta kifaya ta Ubangiji. Wato duk wani abin da zai dame ka, kai an sa ka a da'irar ishewa. Saboda haka ina gaya muku, duk wanda yake yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo ya tsaya masa a rai, ya zama zai kwanta da shi, ya tashi da shi, ya tafi da shi wannan abun, to wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan matsalar ƙarshen ta ne ya zo. Wallahi ƙarshen ta ne ya zo. Wallahi kana yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo ya zame maka hammu, ya zame ma damuwa, bacci shi kake tunawa. In ka tashi da shi kake farkawa, in kana tafe wannan abun kake tunawa. Bashi ne, a'a wata buƙata ce ka sa a gaba, sai zamana da wannan kake kwana, da wannan kake tashi. Kuma kai kana cikin masu yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba 100 ba, ba 200 ba, kana yi da yawa. To wallahi kuma kullum, to wallahi azum samun wannan abin da ya zo, in wani abu kake so ka samu, idan kuma wani abu kake so ya tafi, to tafiyar abin ta zo. Wannan haka muka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan tukfa hammaka, in kai haka za a yaye maka damuwarka. Saboda haka da ya ce zai sanya salatinsa duka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam in kai haka za a ishe maka damuwarka, kuma zunubanka za a yafe maka. Da haka shi yasa muke ta fito muku da ayyukan salati. Wannan sigar salatin ana yin sa don biyan buƙata, kuma ana yin sa don yaye damuwa, kuma ƙafa 500 ake karantawa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga yadda sigar salatin take. Za a same shi, zan biya. Wanda yake so da Hausar boko ya saurari yadda nake biyawa sai ya rubuta. Wanda kuma ya san zai iya karantawa da Arabiya, to ya je channel ɗinmu na WhatsApp ya yi following ya shiga, za a tura can insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nuri dhati was-sirri sari fi sa'iril asma'i was sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, adafi akan wato salli kenan, ba wa sallam za a ce, wa ce wa sallim, a mura'atin ka'idan nahwu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nuri dhati was-sirri sari fi sa'iril asma'i was sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ƙafa 500 haka ake yin sa. Ko wata damuwa kana neman Allah ya yaye maka ita, ko kuma wata buƙata kana neman Allah ya biya maka ita. Allah ya biya mana buƙatunmu, amin ya rabbi. Ma'assalam.